Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare na. Ai bai da ban mamaki wai in an samu mai suna Malam Musa Lukuwa ya zo yana kushe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana kushe la ilaha illallah, sannan kuma yana kushe iyayen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk tsiyan ku almajiransa, ku tsaya kan commentin da kuke yi. Ai na ga commentin da kuke kuna ba shi kariya, na ga wannan. Sannan kai da ka kira ni, wallahi in wani ya sake ganganci ya kira ni, to na san da wa zan yi. Kuma bai da ban mamaki wai an samu kai, bari gaya muku, tun lokacin da aka samu wannan suna ya shahara sosai, lokacin da wannan suna Musa ya shahara sosai duniya, ai ba ɗaya kai ba, biyu kai. Akwai Musa manzon Allah, sannan kuma akwai Musa Samiri. Shi yasa bai da ban mamaki yau in an samu Malam Musa Lukuwa ya zo yana kushe iyayen na sallallahu alaihi wasallam, yana sa su wuta. A samu Malam Musa Asadus Sunnah ya zo yana sa su, yana neman, yana kawo hujja, yana sa su aljanna. Malam Musa Lukuwa, maganganun da ya faɗa, duk maganganun da shi ya faɗa, shi duk abin da na zo na faɗa, babu inda na zage shi. Wai kai almajiri ka kira ni ga audio su ma da zo na yi, wai na zage su, na ce musu wawaye ko menene, har da wai maganganun kafirci, kana kafirta ni. To ni duk maganganun da na yi, babu ɗaya inda ɗaya na kafirta shi Malam Musa Lukuwa. Duk da maganan da ya yi maganganun kafirci ne, saboda babu kalmar da mutum zai yi ya shigo musulunci shi ya yi wannan la ilaha illallah, shi ya zo yana kushe wannan. Kai, ni kuma ma ina kokonto malamin ku shi yana la ilaha illallah ko yana faɗan wani. Yanzu in ma zai ba wa wani kalma mai shigo musulunci, muna kwankwanto wani kalma yake bayarwa sannan ya musuluntar da mutum. Wani kalma yake bayar sannan ya musuluntar da wani? Wani kalma? Jama'a, ku ji maganganun da na yi. Kai, wai bari wai na ce wai almajiran Malam Musa Lukuwa da suka gabansa wai duk wawaye ne. To bari in gaya muku, da almajiran Malam Musa Lukuwa da duk wanda ya ji wannan zance na Malam Musa Lukuwa ya yi masa daɗi, to Allah ya tsine muku albarka. Ba wawaye na ce ba. To Allah ya tsine ma duk wanda ya ji wannan magana na shi Musa Lukuwa da shi da ya yi masa daɗi, da ku almajiransa da kuka ce wai na ce ku wawaye ne. Na faɗa, ba wai ban faɗa, na faɗa inda na faɗa cewa kaman ku wawaye ne. Jama'a, ku ji wannan magana. Na ce ya ku wawaye ne, kuna gabansa ake wannan magana. To da ku da duk wanda shi Musa Lukuwa ya yi wannan magana a gabansa ya masa daɗi, Allah ya ba ma wawaye ba, Allah ya tsine muku albarka. Kamin in zo in ku ji maganan da na yi, ku ji maganan da shi Musa Lukuwa ya yi. Ga magana da shi Musa Lukuwa ya kai wannan magana, kana nan musulmi, wannan bai maka zafi, wani ce maka wawa. Wai kuma har wai abin da ya kawo ma maganar Malam Musa da shi Malam Alkali da ya shigo cikin wannan magana, da wannan magana Malam Alkali, wai me yasa zan ce almajiran Izala, wasu malumman Izala nake kira wai ƙanana, wai kamar wasu Malam Musa da su Alkali, wai ai almajiransa ne. Ina ruwana? Shi Alkali shi ban taba jin ya ce shi Musa Lukuwa malaminsa ba ne, ko shi Malam Musa ban taba jin ya ce haka ba. Shi yasa in su ba su gani ba, shi ya ga hujja, ya ga wani hujja, ya ga wani, ya ci gaba da ganin hujjansa, mai hujjansa na wannan shigantaka. Wanda ya sake wallahi kuskure hawa ya kira ni wai na cin mutunci, wai na zo na ci shi maganan da shi Musa Lukuwan ya ji, ku ji magana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, bai sa abin da yake faɗi ba. Ba bambanci da kukan jaki, ta qulu la ilaha illallah, lan tadri ma taqulu ahu ahu. Kullum la ilaha illallah, amma baka san me kake faɗi ba.
Maganan da shi Musa Lukuwan nan yayi, ya zo yana magana yana kushe la ilaha illallah.
Yana magana kai wurin ka ya maka daɗi? Ai kuna ku saura dai kan commentin da kuke yi kuna zage-zage, na san ku wannan, astaghfirullah lazim, wannan ni bai da ban tsoro. In ku zama wawaye, in kashi ake ba ku ke ci. Ku ji maganan da ni na yi, ina maganan da har ina cewa kamar ina, ku ji maganan da na yi. Ga bidiyon da na yi duka.
Ba bambanci da kukan jaki, taqulu la ilaha illallah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, na tsayar da nan kamin mu ci gaba. Gaskiya wannan malami yana wuce gona da iri yanzu. Gaskiya ka gan shi babban mutum ne, dattijo ne, amma yana wuce gona da iri. Kada ka bari haushin ɗarika ko Shi'a ko kuma haushin wani musulmi, haushin wani mutum ya bari kana taba janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kana taba janabi na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko domin yanzu ya wuce kan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai har janabi na Allah ake taba, ana taba matsayin Allah. Musulmi ne da zai buɗe baki ya ce wai la ilaha illallah bambanci, bai da bambancin da kuwan jaki, wai domin wani musulmi yana yi. Kaga wannan an wuce gona da iri gaskiya. Kwana-kwana kwanan nan, domin wai ya ba wa ɗarika haushi, wannan abu an sha yi, an daɗe ana yi, iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, an daɗe ana yi. Amma a'a, me kuma ana faɗa, kaga mallumman ɗarika, mallumman Shi'a, kai har an samu manyan mallumman Izala yanzu sun fito, kamar irin su Malam Musa Asadu Sunna, sun nuna cewa sam ƙarya ne wannan, ba su yadda ba, iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba 'yan wuta ba ne. Ga malamin nan alkali ya fito sai wannan zantuttuka. Amma a'a, domin wai ya sa wa 'yan ɗariku haushi, kawai ka fito kwana-kwanan nan ka zo ka nuna cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sake koma da mu baya, ya sake komawa da mu baya, iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wai suna wuta. Allah ya min daɗi, ba kowa ya zo ya kula shi ba, ba kowa ya zo ya kula shi ba, ya min daɗi da wannan. Amma meye kuma yau kuma, wato domin ba kula ka kan wannan ba, ka zo ka ga ba, in ka bi haushin 'yan Shi'a, ka zo kana taba Imam Ali, kana zagi Imam. Yanzu Imam Ali nan ba mu ne musulmai ya kamata a ce mun kare shi ba, mun, la ilaha illallah. Imam Ali nan fa ba dan shi ba musuluncin nan. Jama'a, ina son ku ji har ƙarshe ku ga inda na zagi Malam Musa Lukuwan da wai suke wai na zagi malam. Ku ji inda kuka ji duk ina kiransa malam, ina cewa musulmi. Ina na kafurta shi? Maganan banza. Kai, to na faɗa, bai da ban mamaki yau ka samu an ce wai ga Malam Musa Asadu Sunna ya zo yana yabon iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Musa Lukuwa ya zo yana tura iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wuta. Na faɗa. Tunda ma in ma shakiran wa in ma kafura ne, na faɗa. Maganan banza, ana maganan la ilaha illallah, ya zo yana magana, yana kushe la ilaha illallah, yana kira wai ba bambanci da kukan jaki, da kuwan jaki. Har yana cewa, ji ma inda ma yake da hatsari sosai, wai inda an san ma'anansa da ba za a yi ba. Yanzu wannan magana dai, don Allah kai ba za ka yi kwankwanto a kan wannan, ba za ka yi kwankwanto a kansa ba? Kai, mu an sa, kai, maganganun ma, kai shi Musa Lukuwan, shi wa, ana maganan Allah da Annabi. Kai wai ko ku zo kuna ba da wai ƙarya, wani shege ya sake kuskure wai ya kira ni ko ya kira ni kan wannan magana ya gani, na san da wa zan yi. Wannan sake kira na gani, na san da wa zan yi. Maganan banza, ai tuna ma duk wanda ya zo yana kushe Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kashe, yana kushe iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwatanta bai wanye da iyayensa lafiya. Kai, da Allah ku ji. Wannan shi Musa Lukuwan ya yi kare da iyayensa. Maganan banza ku faɗi, ya yi kare da iyayensa. Wanda wa har mahaifinsa ya kwanta ciwo bai zo ba, har mahaifinsa ya rasu bai je ba. An kira shi ce bai zuwa. Ai ba bakin mu aka, bakin ku malluman izalan no, kai ku ji nan. Bakin ku ƴan izalan no, malluman izalan no aka je ai. Ya fito, ya kira shi ce bai zuwa. Sai yasa ya ji, ku ji nan.
Da ya taho gidansu nan, da ya taho da Sokoto, ya taho da 'yan takara, ya zo nan, ya zo da shi, Allah ya sa ya kama zuwa wurin masu karatu.
Ku ji da kyau.
Ya yi Izala ta shigo ya shiga, tun yana son cin mutunci sai shiga cikin Izala. Ka gane? Shi na yana karatu har mutane sun kace to a ba shi limanci, an ka ba shi limanci. Muna nan cikin Izala, inda ka je cikin Izala sun kaci kuɗi wanda duk da sanin da aka yi daga mai 70,000 ya ci lokacin ana sayar da Starlet 8,000. Suka ce kuɗi wajen 370,000. An ka yi bincike lokacin nan na aika lura su an ka yi sheshe da limanci. To kayan sai da limanci wannan shekarar ne. Sai uba ne ya rashin lahiya ya mutu.
Uban shi, mahaifin shi.
A ɗan dai ko ba mallami ko ɗan tasha yana zuwa ya zo wani. Wallahi ke zuwa ya zo wani. Haka wannan ya mutu an ka aiko min cewa ba ya mutu kuma duk sun sani su da rage hazo. Ta fita to shi ne uba ne ya mutu a yi jana'iza ya ce bai zuwa. An kai jana'iza kwana ɗaya, biyu, uku, an kai shi ta wurin gaisuwa da su ya kiya. Su da rage hazo yanzu in kana so ba da ke ma in kira ka biya. Rike ba Allah.
Za a kira shaida a duba gaskiya ya zo ko bai zo ba. Wannan banza ku zo wani shege ya sake call na kuma ya gani.
Bari da an da kira mashi yanzu. Ai da kira sai.
Na rike ai.
Eh. Agaji, agaji, agaji. Wannan ta ta agaji da hannu. Rike bari kira wannan ta. Ina zuwa.
Nan banza kawai.
Assalamu alaikum, Malam Isaka.
Eh, zan kai dai.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Muna tare da wani amini na.
Eh.
Ina ba shi labari yau da faɗa min game da wai Musa Lukuwa ba ta miciya. To kuwa ba ta ni kaji. Lokacin da uba ne an ka uba ne bai da lahiya ya zo?
A'a, bai zo ba.
Kun ji?
Da ya rasu a kun kai ku yan kwamitin masallaci da ya rasu a hankali. Uba ne ya rasu.
Lalle, lalle, duk abin da ko da kira kan samu ya tafi.
Sai to ka san cewa kun kai da aka yi sati 2 kun kai kwamiti kana ji na Wambai?
Eh, na, eh.
Da an kai sati 2 ya ƙi zuwa. Suna so su ɗan kwamitin masallaci wani shi shugaban ya agaji.
Lalle.
Da zama ke harko da Adamu Zuru.
Lalle haka ne.
Duk yan kwamitin masallaci suka ce to bai wa limami kana limamin mu muna wa'azi babanka ya rasu kai baka zo ba mu ba zo ba wanda aka kunya ba mu yi. Suka ce wallahi dole sai ya shirya sun kai go suka sa dole dole ya tafi amma da aka zo bakin garka sun ka ce sannu ya ce sannu suka juyo ya juyo bai koma gidansu ba har yanzu.
Bai koma ba har yanzu, har yanzu.
To shi wanda saboda Allah bai akwai ɗan iska duk Sokoto iri ne.
In ya ƙwace kama wannan wani abu na.
To shi na nace wani kyawun bai ya san na san haka. Kuma ya san da na aika mai da jawabi hakan da shi mai da jawabi irin nana.
Ya ki mai da zuwa.
To sai ya sa bai yasa to ina ya ɗauka mun gano ko malami hakan girmama shi. Kasa ko da kiristanci bai kai malami ba.
A ina.
Ai ka ji cikin jawabi ne yana cewa na ce ba mu kirista da shi.
Duba kaɗan kenan na saka sauran. Sannan kuma ina da audio, ina da videos haka daban-daban daban-daban daban kansa. Aza yana taba janabi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta zagi. Tun da ma faɗa duk wanda zaka ga yana zagin bayin Allah in bai yi hattara ba, wallahi ya kai lokacin da yake zagin sahabban manzon Allah ma bai sani ba. Haka in yana taba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in bai hattara ba ya zo yana taba janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Haka duk wanda yake taba janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kai yana taba janabi na Allah, to ƙarshen kenan shine Musa Lukuwa ya kai. Kuma an zo an yi magana an ce a ɗau mataki a kan wannan ababa da yake yi saboda ababan ya yawa. Ku zo wai har kuna kira. Wani shege sake kira na, duk wanda ya kira ni shi na fito na zo na video. Kuma irin wayannan video muna da su da yawa. Bai kare da iyaye lafiya ba yi. Yasa in ya zo yana zagin iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa su wuta. An samu malluman Izala, kai ba malluman ɗarika ma, malluman Shi'a ma sun huta. An samu malluman Izala da suke masa raddin kan wannan. To amma a wuce gona da iri, a zo ana taba janabi na Allah, ana taba la ilaha illallah, kai ya maka daɗi, wai na ce musu wai almajiran da kuke wai na ce musu wai kowa waye. To ba kowa waye ba ne, duk almajirin Malam Musa Lukuwa Da wannan zance ya yi masa daɗi, da duk kowane ne, Allah ya tsine muku albarka. Na faɗa, abin da za ku yi, ku yi. Duk iyakan abin da za ku yi, comment kawai za ku yi, ku yi kan banzan ku. Wannan no problem. Amma wanda ya sallake, kai, daga yanzu duk wanda ya sallake, na duba profile ɗinka, wallahi in kara da hotonka, in kara da hoton shi Musa Lukuwa, in zo muku video. Maganan banza kawai. Nonsense.